To ballantana wannan wawan yaron da ake ta maganansa wawa, shi wannan wawan yaron ɗan Tirayom, mun bashi da ɗan Tiramol, mun bashi da mutane biyu, mun bashi da mutane biyu, ɗaya ya mai girma, ɗaya kuma sa'ansa ne. Na farko mun bashi da Young Sheikh. Kun san Young Sheikh ai? A ba albuci ba, Young Sheikh. Yawwa, kun ga Young Sheikh? A saurara aji. Kun san me yasa nace mun bashi da Young Sheikh? Kwanan nan, kwanan nan, kwanan nan shi ɗan Tiramol ɗin, a saurara aji, a saurara, a saurara da Allah. Kwanan nan shi yaron, shi ɗan Tiramol ɗin, yaron nan ɗan Tiramol ya fito ya ce, yaro ya fito yana da'awa, duk annabawan Allah sai sun kai shekara 40 suke da'awa, ba wani wanda yake. Sai aka sa Young Sheikh ya shi yana jinsa, sai ya ce kash, ya ce malam kana kira na yaro amma ga ka jahili. Sai ya ce ga wani annabin Allah, ga wani annabi Allah ya ce wa atainahu hukuma sabiyya, ya ce mun ba shi annabta tun yana ƙaramin yaro. To ina shekara 40? Ya dake hancin ɗan Tiramol ko bai dake shi ba? Na biyu ya ce masa ga annabi Isa, a ran da aka haife shi ana zuwa da annabi Isa, suka tambayi sai da tuna Maryamu alayhi salam, daga ina kika zo me? Sai ta nuna annabi Isa. Da yaro kaifa nukallimu man kana fil madi sabiya, ya za mu yi magana da yaro yana cikin zanin goyo? Annabi Isa yana jariri, sai ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Zalika Isa ibn Maryama qawlul haqqi alladhi fihi yamtaruna. Yana yaro yace Allah ya maida ni annabi. To ina batun ɗan Travel sai kaga shekara 40 za a baka annabta? To wannan Young Sheikh ne ya lakaɗa ma dukan tsiya, shine sa'an ka, mu ba soyin ka bane. Idan Young Sheikh yana son hutu, ga Sharu Abba, Sharu Abba dala dan tashi, tashi dan Allah. Allahu akbar. Dan biya kyamara ta ɗauke ka. Wannan ga Sharu Abba, in kun ga yadda yake zane mai jiki da ruwan hujjoji, kun san yadda suke wawaye ne. Mutum wai aka fito ka ce babu abu, wanda ya zo ya yi sallah raka'a 1000 wa ya saka kaya aikin banza. Sai muka ɗauko ɗan sayyidina ɗan sayyidina Abdullahi bin Abbasin yana raka'a 1000, jikan annabi ɗan al-Imamu Husaini Aliyu Zainul Abidin yana raka'a 1000, akwai masu raka'a 40,000. Kace ba a yin zikiri miliyan 1, muka ɗauko ayoyi da hadisai muka turmuje hancin shaidani. Amma tun da aka yi wannan kun ji ya fito ya yi raddi. To wannan yaron shi ba samu bane, shi kuma limamin Central Bank. Ɗazu nake kallon wani bidiyon professor. Professor ya ce duk da dai wasu suna ce mana muna aiki a Central Bank, ya ce wallahi ba a Central Bank bane. Ya ce ku yi haƙuri, ba a Central Bank bane, ya ce Central Mosque. To kai limamin Central Bank, na rantse da Allah, bar ku jiga ta addi, ga ta addi jama'a. A gaya wa limamin Central Bank, wallahi tallahi ya karanta Jawahirul Ma'ani shafi ɗaya daga farko zuwa shafi ɗaya daga farko zuwa ƙarshe, ba a kama shi an hancin karatunsa ba. Yadda Sha Bakar Maɗate ya faɗa, ya zo zan shiga izala. Wallahi wallahi ba zai iya ba. Za a yi na ɗan izalan da ya je kurmi ne, ya je kurmi ya ce a bani Jawahirul Ma'ani, sun dame mu don alƙudud durriya, mu karanta musu Jawahirul Ma'ani. Aka ɗauko aka bashi ya buɗe buɗe, ya ce a ba wannan ba ɗayan. Aka bashi, aka bashi ya buɗe, da ya gani sai ya ce wasali ne. Sai ya ce a yawancin Jawahirul Ma'ani mafi yawan sa da haka yake. Ya ce o, ya ce to dole a yi ta gwagwarmaya da malaman mu, akwai matsala wallahi.